Productions.
Kwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safo na ne zallati. Kwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safo na ne zallati. Kwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safo na ne zallati. As-saburu gafurul afu rabbur rahimu, zunzurutun haƙuri ake kiran ka Halimu, wanda rahamar ka ta sa annabi ya zo gare mu, kuma yawan cikin juya sifa gashi cikin mu, duka zamani akwai Mustapha ma'asumu. Assalatu alaika mai ɗauke siffar zati, wanzuwar Allah Muhammadu ainihin zati, kai ka zo a cikin zara ya tajalli zati, kai ka zo Tijani, kai ne a Abdul zati, ga ka cif cif ka zo cikin fitohe zati. Wanda ya yi haƙuri har haƙurin ya yi masa shaida, wanda ya bar kaunu ba shi da aboki na faɗa, wanda ruhi na yayi wa zatin shi sujuda, wanda tsantsar ladabi ya ɗau haƙuri ibada, Ahmadun dai haƙurin shi yanzu kuma zan koɗa. Sannu dai babanmu mai tsananin jin kanmu, sannu dai babanmu mai share duk kukanmu, sannu dai babanmu mai ɗauke duk nauyinmu, sannu dai sarkinmu mai jure duk haukarmu, sannu dai sarkinmu mai shanye duk wautarmu, sannu dai sarkin da ya yi rayuwa a cikinmu, sannu dai sarkin da ya yi rayuwarsa ya timu, sannu sarkin haƙuri da mu ya ganka ya ratse, sannu mahaƙurci kowa ya taɓa ka ya watse, sannu wanda ya shanya romo da ya dafa dutse, sannu sanyi zunzurutu fito ya afu, sannu sanyi mai yafe laifukan ada'u. Ka gaji da alam zamanin ka taimaka laifi, banda an taɓa haddara fito ya baya zafi, wanda aka jefa ya ce rabbi ba su sani ba, rabbi ai musu afuwa don ba da niyya ne ba. Kwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safo na ni zallati. An yi wata rana cikin lokutan mauludi, an yi baƙi daga nesa, wasu daga ƙasar Chadi, Kamarun, Sudan da garuruwa ba haɗi. A cikin Yarwa suna tafiya gun mauludi, aka jefe su da jambulo, abin ba daɗi. Wasu an fasa kansu ga jini nan ba birki, aka je asibiti aka ki a yi musu aiki, ko ina aka je kemis sai su ƙi yin aiki. Gashi an san wanda suka yi wanga rashin kirki, ga muridai sun tunzura za su ɗauki mataki. Shehi ya ce ko zagi ban yarda ku yau ba, in ba mai haƙuri ba to da ba mai nasara ba, kuma a wannan lokacin ba da alfahari ba. Shehi mabiyan shi da masoyan shi ba ƙarya ba, adadinsu yawansu ya kai gari ba wai ba. Banda wannan an gayyaci shehi zuwa fada, to ashe an shirya a kure shi ne a fada, kuma bayan ya hau mota ya bar fada, aka sa yara su jefe shi, kun ji ajanda, muridai suka yunkura, shehi sam ya ƙi yarda. Kwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safo na ni zallati. Haka kun san wata rana shehi zai je haji, kuma jirgin ƙarshe ne ya zo airport kunje, suka shirya na shi aka janye ladar jirgi. Shehi ya yi haƙuri amma sai dai kuma Ubangiji ya nufa zai je karama ga shehi Alhaji. Kar ku sha wala cikin 'yan uwa 'yan faila, an yi wa futuhi izaya ta wuce bulala, kuma ya shanye ya yi haƙuri domin Allah. Misali sanda ya tara jawahir rasa'ila, aka kai ƙarar shigun Shehu Barhama Kawola. Aka ce gausi ga wani yana ta haƙiƙa, Yana cire sirrorinku da kuka yi a wasiƙa. Shehu ya yi taro ya kira Futuhi ya duka, ya ce na yi wa Ahmadu izinin tara wasiƙa. Shehi don haƙurin shi baya faɗin anyaka. Shehi ya yi haƙuri tun yana a yarintar shi, gashi mai ƙaramin ruwa ba ƙiba a jikin shi. An yi wani daga malaman shehi, to matar shi ta matsawa shehi san ba ta jin tausan shi, don kasancewar malamin yana dawo shi.
Ƙwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safuhun anis zallati.
Haka in ta ga dama ta sa shi cika randarta, kuma Ahmadu lokacin ka ce yayi ƙanƙanta, kuma cikin daji a rafi ita ba ruwanta. Shehi yayi haƙuri irin duk izayoyinta, har yakan mata addu'a da ya ji rasuwarta. Rayuwar wahala babu wacce bai jure ba, don ya san albarka ba don ya san matsayi ba, da ya san fatahi walla bai fa bar hidima ba. To a gonar Kaulaha an faɗa ya saba, jera kwana 3 ko fiye bai ci abinci ba. Juriya kenan auliya duk ya fi su, afuwa kuwa duk aduwansa ya yafe su. Masu jifansa a faila yau ga 'ya'yansu, sarakai a cikinsu mulkinsu zai kubuce su, shehi ne ya sa baki an kan mayar musu. Ya faɗa wa ɗansa duk wanda ya cuce ni, tun ina yaro har na tsufa wanda na sani, har da wanda ban sani ba Murtaza shaide ni. Ni fa na yafe su abadan ba husu bani, ban tsayawa rikici kuma ga saidul kauni.
Ƙwarai Ahmadu ɗaya ne mai yawan haƙuri, safuhun anis zallati.
An yi marsharri an ce ba ɗan ƙasa ba ne, an cire shi wajen gari cikin jejin nan ne, madinar shi take da duk namun daji ne. Wasu mutanen sun bar shi don biye wa mutane, duka ya yafe su Ahmadu na ƙarshe ne. Kar ku ce waiwai da gaske ne ba shi da tsara, azali ne tun a haihuwa jagora, ko da ganganci aka yi martini ya haƙura. In taƙaice ma akan haƙuri ya shahara, in kwatance ne kwatanta da manzo Nura. A nan za ni tsaya kumin afuwa a babu, abin da yawa ɗan kaɗan na sa domin hobo, da wannan zan shiga batun nasabar shi Habibu. Cikin tashidan kenan ina cikin adabu, shehi ya daɗa haɗe zukata mu ya ahbabu. Awwal Tijjani kiɗa ne ya ɗau nauyin sauti, ni ko Awwal Gwange tajalli na yi abiyati, na yi abiyati.